Najahiya a Sheikh Alhaji Usman da hadaran babban malaminmu wanda muna kwaikwayo mu zamo ire-irensu, shine limamin bari-bari a Sheikh Alhaji Abubakar Siddiq, da sauran malumma duka baki ɗaya waɗanda suka fara amfanar da mu zuwa ga sauran maluma na Majma'u Shababit Tijjaniya. Halara na shugaban zama wanda yake sarki ne na zangon Diyasi, Malam Muhammad Al-Munir, Allah ya taya ka riko, da yayanmu da ke kusa da shi da duk waɗanda suka bar harkokin suka zo wannan bigire. Ba zan manta da iyayenmu mata ba. Jami'ukum ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Minti 2 ko 3 za mu ajiye abin magana saboda lokaci ya riga ya tafi.
Haka dai ka ce. Zan ta duban ta.
Maudu'i da aka bani shine mu karanto wani abu daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duka mu'jiza ne, saboda komai shi ya fita daban, ba wanda zai iya yi irin yadda annabi ke yi a ajaza a nan ya zama mu'jiza. Duk abin da kuma aka ce annabi ya yi a duniya, wani ba annabi bai iya irinsa, sai dai ka kamanta. Akan haka za ka samu sauran annabawa, wani an ba shi mu'jiza ne na aliyat, wani an ba shi mu'jiza na al'asa itace, wani rayar da matattu, wayan ga duka an tattara an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin. Dukkan mu'jiza na annabawa, duka manzannai da Allah ya tattara ya ba dukkan annabawa, daga annabi ne aka ba su.
Sauran minti 1.
Akan haka za mu doki zancen Jabir mu yi magana a kai, mu ajiye abin magana. Jabir sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani rana ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jabir ya ce sai na ga alaman annabi na bukatan abinci ya ci, annabi ba yana jin yunwa ba ne. Wanda in yayi kwana a ciyar da shi a shayar da shi kace yana jin yunwa? A'a, Allah ya doko wanga siffa ne ya sa jikin annabi saboda ya fidda wani mu'jiza mu mu yi amfani da shi, amma annabi ba yana jin yunwa ba. Jabir ya ce sai na ga cewa annabi na bukatan abinci ya ci. Jabir sai ya shiga gida ya ce wa matansa, me ke gida na kayan abinci? Ta ce ba komi sai dai wannan karaman akuya ne da wani kayan abinci ne kadan. Sai Jabir ya ce to yi maza maza gama ya zamo abinci zan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan Jabir ta yanka wannan akuya, nan da nan aka hada abinci. Jabir ya doko abincin yana kawowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce aje abincin, je ka kirawo min mutanen gidanka. Wannan abinci bai fin ƙarfin mutane biyar in yayi yawa ma kenan. Amma annabi sai ya ce ma Jabir, koma ka kirawo kaumaka mutanenka. Annabi ya san banda wanga abinci ba wani abinci gida. In annabi da sahabai sun cinye, alu Jabir su yi yaya? Allah ya hangar da shi. Sai koma. Jabir na cewa abincin gabe da yawa, ka ce a kirawo jama'a, to ba laifi. Ya tattaro tun mutanensa a bakin ƙofa. Annabi ya ce mai ƙirga adadi kaza, ka bar su shigo, in sun ci sun kare su fita, sabo su shigo. Jabir ya ƙirga mutane kaman 10, wayan ga 10 su je su ci abincin su fito, wayan ga 10 su ci abincin su fito, haka har mutanen nan kowanne su ci abinci ya kare.
Da za a ci abincin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabai, ku ci duk abin da za ku ci, amma kada a fasa kashi. Naman da ke cikin abincin komi a ci, amma kashi na wannan dabba kada a fasa. Aka ci abinci aka kare. Jabir ya ce, ina sai ina kallon cikin kwano, yanda na kawo abincin, adadin yanda abincin yake, an ci an kare, abincin na yanda yake.
Dole.
Abincin mutane biyar, sama da mutum wurin 50 an ci, amma yana nan yanda yake. Bayan kowa ya ci abinci ya kare, Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar aka tattara mai kasusuwan dabban sakiyan kwano. Sai ya doki hannun shi mai albarka ya dora kan wannan kasusuwa. Jabir ya ce, ina kallon bakin Annabi yana motsi, amma ban jin me Annabi ke karantawa. Asirru la yunalu inda al-ijhar. Yayi duk abin da zai karanta, hannu na kan kasusuwan. Jabir ya ce, ina saye a nan take sai na ji Annabi na ce wannan dabban nan, komi ki tashi da izinin Allah. Ya ce a kallo na sai ga dabba ta tashi tana kada wusiyanta, kamar a ce dabba ne ya kwanta wuri ya dabe zai yi mika, yana fara kada wusiyan shi ne, tana kada wusiyanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Jabir, kuzuha, karɓi. Ya kama wannan dabban, yana kaiwa gida ya ce wa matan, ta tambaye shi me ke ga, ya ce dabban da kika yankan ne, gashi Annabi kuma ya ba. Ta ce na'am, ashhadu annahu rasulullah, na shaida annabin nan manzon Allah ne, saboda wannan ba wanda zai yi shi irin manzannai. To me muke fahimta cikin wannan mu'jiza? Annabi na gwada mana mutum ka zamo mai asiri. Da zai yi addu'ar na shi faɗi da ƙarfi kowa ya ji. Wani na nan ba mai mustajaba ba ne, yana da wasu ababa da yake bai da kyau, da ya karɓi abin ya ji shi abin ya bata. Ke sa nan in ka lura malumanmu, shehunanmu, wani sa'ilin in ka zo wani addu'ar shi a maka shi cikin sirri, wani shi a maka shi a bayyane, inda sirrin ya fito kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahaban nan in za su shigo, kashin ga su shigo, kashin ga su shigo, saboda ka a yi turmuzu muzu a cikin abincin nan. Yana gwada mana tabi'a mai kyau, waso su kan abinci ba abu ne wanda yake mai kyau ba, shi ke kawo ka ci gaban wani. Shari'a kuma ya ce muna kul ma yali, ka ci abinci wanda ke gabanka, amma in an yi yawa kana ganin za a cinye a barka, ka tuma ka je gaban wani. Wannan karantarwa kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mu'jiza. Dama minti 5 aka bani, isa nan zan tsaya da zance na. Na cewa inda muka yi katari, ƙoƙarin malumman mu ne da shehunan mu, Allah ya kara mana albarkacin su. Inda muka yi kuskure kuma, dama mu almajirai ne, Allah ya daidaita da harshen nan na mala'iku. Wa ila waqtin lika yaf'alu Allahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.